Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatu Tauhid, wanda wannan shine darasi na 85 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya riga ya gabata muna cikin al-mabhasu rabi' mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw itra'i. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da guluwi ko itra'i ba. Mun fara magana a wannan ɓangare har mun yi sharhin abin da ya shafi wannan baituka da kuma irin itra'i da guluwi da wasu daga cikin mutane suke a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗora magana a wannan ɓangare kamar yadda malam ya ci gaba da kawo hadisai wanda suke nuna guluwi, ƙetare iyaka da kuma yabo wanda bai dace ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajli zalika hazzara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa naha 'anil guluwi fihi wa itra'ihi bi kalimatin hasimatin wadihatin kama fi hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu. Saboda haka malam ya ce dalilin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi kuma yayi hani a cikin yin guluwi da ƙetare iyaka game da shi haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hakan a cikin kalmomi hasimatin wadiha, kalmomin da suke a fili baro-baro, a fili ba tare da wani abu ya shige duhu ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, yake cewa anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, qala ya Muhammad, ya sayyidina wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina. Wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya shugabanmu, ya dan shugabanmu, ya mafi alkhairinmu, ya dan mafi alkhairin cikinmu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ya ayyuhan nasu alaikum bi taqwakum wala yastahawiyannakum shaytan, ana Muhammad bin Abdullah, Abdullah wa rasuluhu, wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Sai manzo Allah yake cewa ya ku mutane, ina umarta ku, ina horar ku da tsoron Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kada shedan ya shagaltar da ku. Ni ne Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba sai ce bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ni ba na so a ce kun daga daraja ta, kun kai matsayina fiye da matsayin da Allah ya dora ni, fiye da matsayin da Allah ya ajiye ni. To sai manzo Allah ya gaya masa wannan sadda zari'a ne, toshe kafa barna, kada a bashi kafa ya faɗi wasu kalmomin da ba su dace ba ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ce ku saura, abinda nake so da ku mutane, Ku ji tsoron Allah, kada shaiɗan ya rinjaye ku, kada shaiɗan ya shagaltar da ku. Ni dai ni ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, bawan Allah kuma manzansa. Kusan da haka ni bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Ni ba na so a ce kun daga daraja ta fiye da matsayin da Allah ya ajiye ni a kansa. Wannan hadisi na farko kenan. Wannan hadisi kamar yadda ya zo, Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi da Nasa'i a cikin Al-Kubra da kuma wa Abdu bin Humayd a cikin Muntakhab, sai kuma Ibn Manda shi ma a cikin Tauhid, da kuma hadisu shine hadisin Anas kenan. Albani ya inganta shi a cikin sahihinsa. Hadisi na biyu, wa qawlihi bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam, da faɗinsa fansar mahaifina da mahaifiyata a gare shi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la tadruni, la tadruni kama atratin nasara ibn Maryam, fa inna ma ana abduhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ku kururuta ni, ku zuzuta ni wajen yabo kamar yadda nasara suka zuzuta ɗan Maryam har suka kai ga sun ce Allah ne suka bauta masa. Ya ce kaɗai ni fa bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzansa. Manzo Allah ya fi so a yabe shi da wannan, ya fi so a kira shi da waɗannan kalmomi guda biyu, bawan Allah kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na uku, wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam wa fil hadis Abdullahi bin Shikhir, a cikin hadisin Abdullahi dan Shikhir radiyallahu anhu kale ya ce in talaqatu fi wafd bani Amirin ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisin a baya, yake cewa na je a cikin kabilar Bani Amir wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da muka je fa kunna anta sayyiduna, sai muka ce kai ne shugabanmu. Faƙala sai ya ce as-sayyidullahu tabaraka ta'ala, ai shugaba shine Allah subhanahu ta'ala. Fa kunna sai muka ce wa afdaluna fadlan wa azamuna qawlan, suka ce ai kai ne mafi falalanmu daga cikin falala, kuma kai ne mafi girman abin da yake ni'imar. Faƙala sai ce qulu bi qawlikum aw ba'd qawlikum wala yajrimannakum wala yastajrimannakum shaytan. Yace ku faɗi abin da kuke faɗa da wannan zancen naku ko wani sashi daga cikin zancen naku dai, amma kada shaiɗan ya shagaltar da ku. To wa ankaran nabiyyu alaihi salatu wassalam ala rajuli allazi qala lahu ma sha Allah wa shita. Wannan hadisin wancan mun karanta shi a baya kamar yadda mun yi bayanin sa. To sannan a cikin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari ga wani mutum da ya zo ya same shi sai ya ce ma sha Allah wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. To sai manzo Allah ya masa inkari, ya yi masa gyara, ya ce aja'altani lillahi niddan bal qul ma sha Allah wahda. Sai manzo Allah yake cewa shin yanzu zaka sanya ni na zamto kishiya ga Allah ne? Abin da ya kamata shine ka ce Allah ya so shi kaɗai, ba za ka ce Allah ya so annabi ya so, ba za ka ce Allah ya so wani ya so ba. Ba a haɗa mashi'ar Allah da ta wani. In kana so ka faɗa hakan sai dai ka ce Allah ya so sannan kuma wane ya so, ko ka ce ba dan Allah ya so ba, ba dan wane ya so ba, wannan duk kuskure ne, ba a faɗan wannan. Allah ne ya so shi kaɗai, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Saboda haka a nan sai manzo Allah yake cewa shin yanzu kana so ka sanya ni na zamto kishiya ga Allah ne? Ka ce Allah shi kaɗai ya so. Zalikum huwa maqamul ubudiyya allazi tasarbala bihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fastahaqqa min Allah azza wa jalla an yusni alaihi fi a'la wa arfa'a maqamatihi bi hadhihi sifa, bi sifati al-ubudiyya. Saboda haka malam yake cewa wannan fa shine matsayi na ubudiyya, na bauta, a cewa na bawan Allah ne, ubudiyya ke wanda manzon Allah ya sanya rigar wannan din ya zamto shi abin da yake so kenan. Saboda haka sai ya cancanta daga Allah shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yabe shi, yana so a yabe shi da irin wannan kalmomi.
Baya so a yabe shi da kalmomin da suke mafi kololuwa, mafi girma, wanda suka wuce matsayinsa. Kuma mafi girman kalma da mafi kololuwa kalma su ne waɗannan kalmomi guda biyu, waɗannan sifofi guda biyu: sifatul ubudiyya, sifa ta bauta, Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzansa, su ne mafi girman kalmomin da zaka kira manzan Allah da su. Mafi yabo a gare shi, abinda manzan Allah ya fi so kenan a yabe shi da shi. Famadahahu Allah wa athna alaihi biha fi maqami inzalil kitabi alaihi. Saboda haka Allah da kansa ya yabe shi, ya yi masa kirari a lokacin da za a saukar da littafi a gare shi na Alkur'ani. Allah da kansa ya yabe shi da irin waɗannan sifofi wanda manzo Allah ya fi so. Wa fi maqami tahaddi bi an ya'tu bi misli, da kuma lokacin da kafirai suka yi ƙetare iyaka, aka ce ku zo da kwatankwacin Alkur'ani in kun isa. Za mu karanta ayoyin insha Allah. Aya ta farko da ta lokacin da aka saukar da littafi a gare shi, Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala kitaba, ma'ana alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar ga bawansa littafi, wanda ya saukar da littafi ga bawansa, wa lam yaj'al lahu iwajan, bai sanya a samu wata karkacewa a cikinsa ba. Kaga Alqur'ani kenan, Allah da kansa ya kirawa Allah da abdihi, abdihi, sifa ta farko kenan daga cikin sifofin. Can kuma da lokacin da kafirai suka yi tahaddi, suka ce ai Alqur'ani, suka ce manzo Allah shi ya kirkire shi, ko Alqur'ani shi ya kawo shi, Alqur'ani asadi wa qalu asadirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Saboda haka daga ƙarshe aka ce to tunda kun ce haka asadirul awwalin ne Qur'ani tatsuniya, ma'ana tatsuniya ce ta mutanen farko, da kuma shi manzon Allah a karan kansa ya kirkire shi, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. To sai aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce idan kuka kasance a cikin kokonto na daga abin da muka saukar ga bawanmu, sai ana aka kirawa ala abdina, kaga an kirawo shi da abdu, ala abdina, a bisa abin da muka saukar ga bawanmu, fa'atu bi suratin min mithli, to ku zo da sura daga abin da yake kwatankwacin sa shi Alqur'ani, in dai kuna kokonto to kuma ku kawo ta sura kwatankwacin Alqur'ani. Wada ushuhada'akum min duni, ma'ana wada ushuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, zuwa ƙarshen aya. Daga ƙarshe aka ce ko da kwatankwacin aya ma su kawo suka kasa. Wa madahahu bil ubudiyya fi maqami da'awa. Haka ma Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin bauta a ɓangaren abin da ya shafi da'awa, kira ga musulunci da addinin musulunci. Ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga mahallin shayi, wa annahu lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah yake tsayuwa ya da'uhu yana kiransa, yake kiran Allah, yake kira zuwa ga addinin Allah, nan ma kaga an kira shi da abduhu ko Abdullahi. Can an ce a abdu ko alhamdulillah allazi anzala ala abdihi abdihil kitaba. Nan kuma in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina. Nan kuma kama Abdullahi, kaga an zo da kalmar Abdullahi ba wani damiri, bawan Allah. Can kuma abduna, bawan mu. Can kuma abduhu, bawansa. Kaga da an sifanta manzo Allah da wannan. Sannan wa madahahu bil ubudiyya fi maqamil Isra. Haka ma Allah ya yabe shi da wannan matsayi na bauta a matsayinsa na bawan Allah a cikin lokacin matsayin Isra'i. Faqala subhanahu wata'ala, Allah yake cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa linuriyahu min ayatina. Ko saboda haka a nan Allah yake tsarki ya tabbata ga wannan shine Allah wanda ya yi tafiya da bawansa, tafiya ta dare, Isra'i kenan, min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, ma'ana min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa.
Isra'i, sannan aka zo aka mi'raji kuma daga Masjidil Aqsa din zuwa sama, daga masallaci mai alfarma na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa masallacin Qudus. Daga nan kuma aka tafi aka yi mi'raji zuwa ganawa da Allah kenan, ana ya karbo salloli guda biyar. Bayan daga masallacin Annabi zuwa shi Masjidil Aqsa din, to daga nan ya shiga, bayan mala'ika Jibril ya zo da buraka suka hau, manzo Allah ya hau kan buraka, kamar yadda a cikin hadisin Isra'i aka kawo hadisin nan mai tsawo, mun sha karanta shi a nan, da kuma abin da yake cikinsa da irin abubuwan da manzo Allah ya gani a Isra'i din da Miraji, cikin Miraji. To suka hau ita wannan buraka da manzo Allah ya hau sallallahu alaihi wasallam, aka ce dabba ce wacce ta fi jaki, bata kai alfadari ba, tana tsakatsaki. Ya zo ya hau, kuma dabba ce mai ban mamaki, wanda da ya hauta iya ganinta inda take ta gani, iya inda ganinta ya gani, to iya nan za ta dara, kafafuwanta za ta dara saboda saurinta. Kamar misali inda ka hango, a ce yanzu daga inda idan ka ya tsaya na abin da ka hango, to nan za ka dara. Haka buraka take a lokacin da manzo Allah ya hau da mala'ika Jibrilu, tsananin sauri ne da ita, kuma ga ta da gani mai nisa, to inda iya idanta ya tsaya iya nan za ta dirar da kafarta. Haka suka tafi, aka yi mi'raji, aka je sama ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har zuwa inda ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, aka ba shi salloli 50 ɗin nan. Ya taho, ya taho, ya game da Annabi Musa, ya ce kuma ka nema wa al'umma ka sauƙi, ba za su iya ba, salloli 50 ba za su iya a rana ba. Ya koma aka rage biyar, ya sake dawowa ta kuma 45, Annabi Musa ya ce sake koma. Haka yake komawa tsakanin Allah da tsakanin Annabi Musa har sallah ta koma guda biyar. Nan ma ya ce Annabi Musa ya ce sake koma a rage wa al'umma, ka nema musu sauƙi, salloli biyar sun musu yawa a rana. Ya ce a'a, ba zan iya komawa, ina jin kunya Allah subhanahu wataala. Saboda haka daga nan Allah ya ce ma yabaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi wallahi lil abid. Allah baya canza zance in ya riga ya faɗa. Salloli 50 ɗin nan in ka yi su, ma'ana guda biyar kai in ka yi su, ladan sallah 50 za a baka, saboda asali dama guda 50 ne. To wannan shine aka kira shi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Kaga an kira abdihi kenan ko an kira shi da bawansa. Wa kullama izdada al-abdu ubudiyatahu lillahi azza wa jalla zada qurban min Allah wa rif'atan lillahi azza wa jalla, fa innal ubudiyyata lillahi dif'a. Mala yake cewa duk lokacin da bawa ya ƙara bauta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to zai ƙara kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kuma zai ƙara samun matsayi a wajen Allah maɗaukin sarki. Domin ita ubudiyya, bauta ga Allah, tana ƙara matsayi, ɗaukaka ce. Innal ubudiyyata lillahi sharafun. Bauta ga Allah da za a ce wannan bauta ga Allah da mutum yake yi, wannan ɗaukaka ce take sa bawa ya samu. Innal ubudiyyata lillahi izzun wa izzatun. Ita bauta ga Allah ɗaukaka ce da kuma izza da bawa yake samu. A ce wane bawan Allah ne, wane na Allah ne, wane mai kula da abin da yake addinin Allah ne, wannan yabo ne, abin alkhairi ne a ce wane bawan Allah ne, ko a Hausa a ce ba wane na Allah ne. To saboda haka wannan su ne mafi girman, mafi ƙololuwar abubuwan da za a kira manzon Allah da su sallallahu alaihi wasallam, a ce Abdullahi wa rasulu, bawan Allah kuma manzansa. Walam yuhaqqiq makhluqun min kamalil ubudiyyati lillahi azza wa jalla ma haqqaqahu abduhu wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa ba wani daga cikin halittu wanda ya cika kamalar bauta ga Allah kamar yadda ya cika, kamar yadda annabinsa, bawansa, annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi ya cika, babu, ba a samu ba. Waja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zalika min muqtadayati mahabbatihi wa ta'zimihi. Haka ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hakan ya zamto abin da yake zartar da soyayyarsa da kuma girmama shi. Saboda haka yin wannan ɗin ka kirawo shi da waɗannan kalmomi, manzon Allah ya tabbatar da cewa kana daga cikin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce manzon Allah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Ya ce fa inna ma ana abduhu fa qulu Abdullahi wa rasuluhu bi abi wa ummi. Saboda haka sai ya ce kadai ni bawansa ne kuma manzansa ne, ku ce ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ala ayi hal, wanda yake nuna maka kamar yadda malam zai ba da shawara akan dukkanin al'umma gaba ɗaya, musamman wannan ɓangare ne wanda yake yana da hatsarin gaske, kuma mutane da yawa sun zille sun kauce a wannan ɓangare. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyau a girmama ambatansa, a yi ladabi wajen kiran sunansa, a yi ladabi wajen karanta sunnarsa, a yi ladabi wajen maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin girmamawa, girmama sunansa idan za a faɗa, sannan kuma wajen ambatansa da yabansa a girmama. Kada a yi gatsali, kada a yi abin da yake izgili, kada a yi abin da bai kamata ba, har gowa da hayaniya da ife-ife da raye-raye da kiɗe-kiɗe wajen kiran suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan da ya saba shari'a musulunci. To shi yasa ana yake maka bayani, fa yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin an ya'lama anna ta'ziman nabi wa tawqirahu wa ihtiramahu wa ijlalahu huwa an ya'rifa huquqallahi ta'ala wa huquqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa ya wajaba akan dukkan wani musulmi namiji da mace ya san cewa girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma girmamawa a gare shi shine ya san menene haƙoƙin Allah, sannan kuma ya san menene haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwa an ya'rifa qadar Allah ta'ala wa qadar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya san menene matsayin Allah da kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li yufarriqa baina ta'zimi alladhi yaduru ala ittiba'i wa baina al-ghuluwi alladhi yaduru ala al-ibtida'. Mala ya ce hikima kuwa shine saboda ya san abin da zai bambance girmamawar da take gudana ƙarƙashin bin sunna da kuma guluwi wanda yake gudana ƙarƙashin bid'a, ƙarƙashin ƙirƙiro sabon abu a cikin addinin musulunci. Wannan shine hikimar da ya sa malam maka magana. Ya wajaba akan dukkan wani musulmi namiji da mace ya san girmama Allah ko girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya san menene haƙoƙin Allah, haƙoƙin Allah wannan haƙoƙin Allah ne, ya san kuma menene wannan haƙoƙin manzon Allah ne, haƙoƙin manzon Allah ne. Domin wannan shi zai nuna masa, shi zai bashi damar rarrabe tsakanin girmamawa da take gudana ƙarƙashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmamawa da take gudana ƙarƙashin guluwi wanda yake mutane sukan ƙirƙiro a cikin addini. Wa hadhihi min ahammil masail fi hadha al-bab. Malai ya ce wannan yana daga cikin mafi muhimmancin mas'aloli a wannan ɓangare. Yaqulu al-allamatu al-qur'aniyyu al-shinqiti rahimahullahu fi adwa'il bayan. Allama na al-qur'ani Aminu Shinkiti, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin Adwa'il Bayan, cikin littafin nan mai kyau na tafsirin Alqur'ani, yake cewa i'lam annahu yajibu ala kulli insanin an yumayyiza baina huquqillahi ta'ala allati min khasa'is rububiyyatihi allati la yajuzu sarfuha li ghairihi wa baina huquqi khalqihi ka haqqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam liyada'a kulla shay'in fi mawdi'ihi ala daw'i ma ja'a bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-Qur'an al-azim wa sunnati sahiha. Allama Imamu Ami Amana Imamu Shinkiti, Allah ya masa rahama, ya faɗa yake cewa ka sani annahu yajibu ala kulli insani, ya wajaba akan kowanne mutum an yi mayyiza baina huquqillahi ta'ala, da ya tantance ya rarrabe tsakanin haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki allati min khasa'is rububiyyati, wanda suna daga cikin abin da ya keɓanci rububiyya ta Allah, allati la yajuzu sarfu hali ghairi, waɗanda ba su halatta a sarrafa su a aikata su ga waninsa ba, wa baina huquqi khalqihi, Da kuma ya san menene haƙoƙin halittunsa shi Allah maɗaukin sarki, ka haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, biye da a kulla shay'in fi mawdihi. Malam yake cewa domin ya sanya kowanne abu a bugiransa, a mahallinsa. Dalilin da yasa ya faɗa haka kenan. Ala dau'i ma ja'a bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, abu sa hasken abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alquran alazim wa sunnati sahiha, a cikin wannan alqur'ani mai girma da kuma sunna ingantacciya. To ana ake bambance, ana ake ɗaura ma'auni wajen mai iya bambance haƙoƙin Allah da kuma haƙoƙin bayan Allah. Domin Allah subhanahu wataala haƙƙinsa daban yake, shine Ubangiji wanda ya kamata a bautawa, a girmama shi, a yi dukkan wata bauta a gare shi shi kaɗai, a tsarkake ibada da dukkanin abin da yake addini zuwa gare shi. Wannan shi ne abin da ya kamata. Sannan a bar yin shirka a gare shi da sanya masa kishiya da sauransu, haƙoƙin Allah ne. Sannan haƙƙin bayan Allah shi ma za a iya tantancewa tun daga ƙasa-ƙasa har zuwa ƙololuwa, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To za a iya gane cewa wannan shine layi, tilka hududullah fala taqrabuha ko fala ta'taduha. Wannan su ne iyakokin Allah, kar ku ƙetara su, kar ku kusance su. Sai a ƙyale ga haƙoƙin Allah, ga iyakar abin da ya shafi haƙoƙin Allah, ba za a sa kowa a ciki ba. Sannan sai a gane kuma menene haƙoƙin bayan Allah, kowa da gwargwadon haƙƙinsa a cikin bayan Allah, gwargwadon girman wannan bawan a wajenka, gwargwadon girman haƙƙinsa a wajenka. Kamar iyaye, kaga haƙƙinsu daban yake, ‘ya'ya haƙƙinsu daban yake, abokai haƙƙinsu daban yake, maƙota haƙƙinsu daban yake, kowa da irin haƙƙinsa a musulunci. Sannan a zo kuma abin da ya shafi haƙƙin manzo Allah sallallahu shine mafi kololuwa, mafi girma daga cikin haƙƙoƙi, daga cikin haƙƙin bayi. Dukkan bayan Allah, haƙƙin manzo Allah ya fi na kowa girma, domin an ce ka so shi fiye da ranka, fiye da komai naka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya zamto ya yi imani da Allah da ranar lahira, ko kuma la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba, ɗayan ku ba zai zamto mai imani ba har sai na zamto ni manzon Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa, gaba ɗaya mahaifinsa ke da ƴaƴansa da sauran mutane baki ɗaya. To saboda haka a nan shi yasa malam a Shingidi ya maka wannan bayani domin ka gane irin waɗannan abubuwa. Wa iza arafta zalika fa'alam, ya ce idan ka san haka, to dan haka ya kamata ka san cewa anna min al-huquqi al-khassati billahi allati hiya min khasa'isi rububiyyatihi. Sai ya ce al-iltija'u abduhu ilayhi idza dahamatuhu al-kuruf allati la yaqdiru ala kashfiha illa Allah. Yace ya kamata ka san cewa yana daga cikin haƙoƙi wanda yake banci Allah maɗaukin sarki, kuma yana daga cikin abin da yake ya keɓanci Allah a cikin rububiyarsa, to shine iltija'u abduhu, komawar bawansa, ilaihi, zuwa gare shi shi Allah, iza da hamatuhu al-kuruf allati la yaqdiru ala kashfiha illa Allah. A lokacin da bakin ciki da damuwa ta lulluɓe bawansa, to za a ga ya koma zuwa ga Allah, wanda ba wanda zai iya yaye wannan damuwar da bawa ya shiga in ba Allah. To wannan sai yake nuna maka cewa daga cikin haƙoƙin da mutum ya kamata ya fahimta kenan, duk wani tsanani da ka shiga, duk wani bala'i da ka shiga, duk wani kunci da ka shiga, koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaka zargi kowa, kaka ce wani ne, a koma zuwa ga Allah, ka ce Allah, bala'i ya sauka a gare ni, Allah, musiba ta sauka a gare ni, ina cikin tsanani, Allah ya yi mun. Ka nuna cewa ba wani wanda zai yaye maka damuwarka sai Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ailahum ma Allah. Allah yake cewa shin akwai wani wanda zai amsa wanda ya shiga tsanani damuwarsa idan ya kirawo shi ya yaya masa mummuna idan ba Allah ba? Shin akwai wani Ubangiji tare da Allah ne? Babu. Allah shi yake yaye dukkanin damuwar bayansa. Allah shi yake Taimakon bayansa a lokacin da suka shiga dukkan wani tsanani da buƙata a halin da suke cikin wannan buƙata. Wa kaunu ijabatil mutarrina wa kashfi su'i anil makrubina min khasa'isir rububiyya. Mala ya ce kasancewar amsa wa wanda yake cikin tsananin buƙata bukatarsa da yaye mummuna daga cikin wanda suke kunci da damuwa, wanda yana daga cikin abin da yake banci rububiyya ta Allah. Kama audahu ta'ala fi ayati suratul naml, kamar yadda Allah ya fito da hakan a fili a cikin ayoyin da suka zo a cikin suratul naml, kamar yadda muka ci. Sai ce fa alaina ya ma'asharal muslimin an nata'ammala hadhihi al-ayat al-qur'aniyya. Ya malaiki to abin da yake akan mu ya ku taron musulmi baki ɗaya shine mu lura da waɗannan ayoyi na alqur'ani. Wa na'taqidu ma tadammanatuhu wa na'malu bihi. Sannan mu kudirce abin da suka ma'ana suka kunsa waɗannan ayoyi kuma mu yi aiki da su. Linakuna bizalika mudi'ina lillahi wa lirasulihi sallallahu ya ce domin dalilin hakan mu kasance daga cikin masu biyayya ga Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam, mu'zimina ko mu'azzimina lillahi wa rasulihi, masu girmamawa ga Allah da manzansa. Da anna a'azama anwa'i ta'azimi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tiba'uhu wal iktida'u bihi fi ikhlasil ibadati lillahi azza wa jalla wahdahu. Malai yake cewa domin yana daga cikin mafi girman nau'in girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine binsa da koyi da shi a cikin ikilasin, ma'ana tsarkake bauta ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai. To wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka girma wajen mai girmama nau'in girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne abishi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace idan kun kasance kuna son Allah ku bi ni, ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Baraka yana daga cikin girmama nau'in girmama manzan Allah shine bin sa da kuma koyi da shi a cikin ibadar da aka yi ta saboda Allah shi kaɗai. Waɗannan abubuwa guda biyu ya kamata a lura da su: a yi bauta ga Allah shi kaɗai, sannan abu manzan Allah a yi koyi da shi cikin bautar da za a yi. In aka saba waɗannan ƙa'idoji, bautar ba za ta tafi ba, ba za ta zamto karɓaɓɓiya ba. A yi saboda Allah, a yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi yanda manzan Allah ya, to sai ka ga ibada ta tafi ta karɓu insha Allah cikin sauƙi. Fa ikilasul ibadati ma'ana fa ikilasul ibadati lahu azza wa jalla wahdahu huwa allazi kana yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam wa ya'muru bihi. Yace ikilasin bauta ga Allah shi kadai shine abin da manzo Allah yake aikatawa kuma ya umarni da shi. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahu din. Kace haƙiƙa ni an umarce ni an a'budullaha, in bauta wa Allah, mukhlishan lahu din, ina mai tsarkake addini a gare shi. Kaga shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ni an umarce ni a matsayina na bawan Allah kuma manzan Allah in yi bauta ga Allah shi kadai, in tsarkake bautata a gare shi shi kadai. Ala ayi hal, a nan ana nuna maka cewa girmama ambatan manzan Allah. Bari mu gaba ta ƙarshe. Da anna sarfal huquqi al-khassa bil khaliqi allati hiya min khasa'is rububiyyatihi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam aw ghayrihi mimman ya'taqidu fihi as-salah mustahib, ma'ana mustawjibun sakhat Allah wa sakhat Allah wa sakhat an-nabi wa sakhat kulli muttabi'in lahu bil haqqi. Wa ma'lumun annahu sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur bi dhalika huwa la wala ahadun min ashabihi, bal alladhi kana ya'muru bihi wa ma ya'muruhu Allah bil amri bihi.
Saboda haka malam yake cewa sarrafa wani haƙƙi wanda ya zamto keɓantacce ga shi Allah maɗaukin sarki, wanda yana daga cikin abin da ya keɓanci rububiyya ta Allah maɗaukin sarki, a sarrafa shi zuwa ga annabi ko waninsa daga cikin wanda ake ƙudurta cewa suna da salaha, nagarta kenan, wannan yana jawo fushin Allah da fushin annabin kansa sallallahu alaihi wasallam da fushin duk wani wanda yake bin annabi da gaskiya. Wannan malaiki cewa abu ne sananne, annabi bai yi umarni da hakan ba shi kansa ko ɗaya daga cikin sahabbansa, sai dai abin da ya umarni da shi shine abin da Allah ya umarni da shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan gaba mala yake gaya maka cewa duk abin da ya shafi a haƙƙi na Allah shi kaɗai, to bai kamata a shigar da wani daga cikin halittun Allah cikin wannan haƙƙin ba, tun daga ƙasa har sama, tun daga bayan Allah har zuwa ga manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Idan kai haka ka ba wani mutum haƙƙin Allah ko ɗaya daga cikin sifofin Allah a matsayinsa na bawan Allah mutum ko mutum ko annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai za ka cancanci fushin Allah da fushin annabi sallallahu alaihi wasallam da fushin duk wani mabiyin Allah wanda yake biyayya ga Allah da manzo Allah hakikanin biyayya. Zai yi fushi da wannan, zai yi Allah wadai da wannan, ba zai ji daɗin wannan ba. Kaga ashe ɗaukar matsayi na Allah a kai shi zuwa ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kansa kana nesanta kanka ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana nesanta da kai, domin yana daga cikin abin da manzon Allah baya so, yana daga cikin abin da manzon Allah ya yi tsoratarwa, ya yi hani a kai, ya yi gargaɗi a kai. In ka aikata to ka ƙara nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fita daga cikin koyarwarsa, ka fita daga cikin ma'ana ka saba umarninsa, domin shi a karan kansa ya yi umarnin cewa a kirawo shi da Abdullahi wa Rasul. Saboda haka mutane sai an gyara lafazai, an gyara yabo da ake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi girmamawa wajen kiran sunan annabi sallallahu alaihi a girmama, sannan a yi ladabi, sannan kuma a girmama sunnarsa da maganarsa lokacin da za a karanta mahadisan manzo Allah da maganganun manzo Allah, a girmama, a mutunta, a yi a nutsu lokacin da za a yi haka. Domin sahabbai radiyallahu anhum sun kasance idan suna karanta ko kuma suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu hadisi ko yana magana da su, suna ƙasa ƙasa da muryarsu, suna sun kuyar da kawunansu, kai ka ce tsuntsu ne akan su, ba sa so ya tashi saboda biyayya da girmama. To kaga ashe yana daga cikin rashin girmamawa ana hargowa, ana ihu, ana raye-raye, ana kiɗe-kiɗe, ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya daga cikin girmamawa, ya saba wa sunna, ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutane a kiyaye, kuma yana da kyau a koma a ga menene abin da musulunci ya zo da shi a wannan ɓangare. Akwai abubuwan da suke tsaftatattu, wanda suke masu kyau, wanda ba guluwi a ciki, ba itirari ko ƙetare iyaka. An samu tun daga wanda suke ƙololuwar ƙauna da soyayya ga manzon Allah, su ne sahabbai. Menene suka yi wajen yin rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan kana karanta tarihinsu zaka jinjina musu, zaka girmama su, zaka ga mutane ne na daban, imaninsu ya kai ƙololuwa. Su sahabbai ba za ku kwatanta su da sauran mutane ba, saboda abubuwan da suka yi na sadaukarwa da ba da ransu da dukiyarsu da komai nasu don kare Allah da addinin manzo Allah, ma'ana addinin Allah da shi manzon Allah ɗin kansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan su ne ulaika humul mu'minuna haqqan, kamar yadda Allah ya faɗa, su ne mu'minai na gaskiya. Duk wani wanda zai biyo bayan su ko zai yi ikirarin soyayya ta manzon Allah sallallahu bai kai su ba, sai dai ya biyo bayan su wajen san manzon Allah da girmama manzon Allah da koyi da shi. Sukan yi koyi da shi a komai, wanda ko da wani abu ne akwai inda manzo Allah ya zo ya tsugunna, ko in ya zo sai ya tsugunna ya kama ruwa, ko da Ibn Abbas baya jin fitsari a daidai lokacin ya zo sai ya tsugunna a wajen.
Saboda koyi da manzo Allah, ai manzo Allah ya tsugunna a wajen. Haka wannan wani abu ne wanda yake na yau da kullum, ko kuma wanda ya shafi buƙatar ɗan adam, biyan buƙatar ɗan adam. To amma dan dai ayi koyi da shi ɗin, sai an tsuguna an tsaya a wajen. To haka suke koyi da shi. Shi da ake masa makauniyar biyayya kamar yadda ake faɗi, biyayyar da ba a ji ba a gani, biyayyar da ba a tambaya, biyayyar da ba a kokonto a cikinta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda yake a duniya kowaye shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan iya karɓar zancensa in ya dace da daidai da biyayya Allah da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya mai masa da kuma wani daga cikin zancensa in ya saba magana Allah ko koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine baya faɗan komai sai wahayin Allah da addinin da Allah ya turo shi. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah ya ce ba abin da yake kan manzon Allah face isar da saƙo wanda yake mabayyani. Saƙo ne na Allah ya ɗauko ya kawo shi ya isar, kuma manzon Allah ya isar. Ba abin da bai isar ga al'umma sana addini ba, sai dai idan mutum bai sani ba ko ya jahilci haka ko bai yi tambaya akan hakan ba. Ba abin da ba a zo maka da shi ba, ko da wani abu ne ka kirkiro shi a addini na bid'a kake aikatawa, akwai madadinsa, akwai madadinsa a cikin addini, sai dai in ka kauce wani addini ko kuma a'a baka sani ba, an dora ka akan shi wancan wanda ya saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba cikin Alqur'ani, in aka ce an haramta muku kaza, an haramta muku kaza, sai an kawo madadin wannan. Inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah. An haramta muku maitata mushi, waddama da jini, ko wa lahmal khinzir da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abinda aka yanka shi ba da sunan Allah ba. To kaga an ce maitata, an ce ku yi yanka. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar rasulullahi alaihi wa innahu lafisk. Kada ku kira abinda ba, ma'ana kada ku ci abinda ba a kira sunan Allah a cikin sa ba wajen yankawa. Wannan fiskun ne, datti ne. To sai aka ce ku kama dabba ku yanka ta, an halatta muku a yanka, a yi taskiya, a ambaci sunan Allah wajen yankawar, sai a tsarkake ta daga dukkanin datti da cututtukan da suke jikin wannan dabba. Kaga an kare lafiyarka. Sai aka ce kakkaci mushe, ci abin da yake yanka, domin kwararar wannan jinin kansa lafiya ce, yakan fitar da wasu cututtukan da suke jikin wannan dabba dalilin yanka ta. Amma mushi in ya faɗi ya yi mushi, akwai datti, akwai illa, akwai guba, akwai abubuwan da suke za su cutar da lafiyarka in ka ci. To sai Allah ya haramta maka mushi, sai aka ce ka ci wanda aka yanka. Sai aka ce waddama, ko da jini, aka haramta muku jini. A cikin hadisi aka ce uhilla lana ma'ana lana mai tatani wa damani, an halatta mana wasu abubuwa, jini ne guda biyu ko da kuma abubuwa matattu guda biyu. Jinin nan shine alkabdu wa bihal, hanta da sifa. Kaga tsaguran jini ne a cikinsa, a cikin dabban an yanka ake fitar da su, ai amfani da su. Mai tatani, abubuwa da suke matattu guda biyu, shine aljarad wal hut, fara da kifi. Kaga su wannan bayan kasa ake ba, matattu ne ake amfani da su. Kaga nan ma an baka madadin mai cin mushi irin wancan na dabba da bayan ka. Wato to shi shine inna ma harama alaikum almaytata wad dama, sai aka ce wala hamal kinziri, da naman cin naman alade. Shi ma in ka duba alade gaba ɗaya kansa datti ne, datti yake ci. Da wannan mai yake suna da ita dattin da ita yake ta'amuli ma gaba ɗaya, kuma ka ɗauki wannan ka ci. Sai musulunci ya haramta maka dan a kare lafiyarka, a kare tsarkin jikinka, a kare hankalinka da tunaninka. To sai aka haramta maka. Dabbobi dubu sun halatta bayan alade. Alade ƙwaya ɗaya aka ce karkaci, shine wala hamal kinziri wa ma wala bi ghairillah, da abinda aka yanka ba tare da sunan Allah ba. To saboda haka malamai suka ce zaka ga duk abin da yake an haramta a musulunci zaka iya lissafe shi da hannayenka, kaza da kaza da kaza da kaza ne. Amma abin da yake halal ba adadi. Aka ce al'asulul ashiya al'ibaha, kamar da malamai suka da asalin dukkan wani abu a duniya ya halatta, illa ma dalla alaihi dalilun shar'i ala tahrimi, sai abin da dalilin shari'a ya zo ya nuna haramcinsa. To kaga wannan ka'ida ya kamata ka dora akan dukkan abin da ya shafi duniya.
Wani sai ya kawo maka abubuwa wanda yake cewa ai da ba a samu jirgin sama ba, da ba a samu mota ba, da ba a samu waya ba, ai bid'a ce. Kaga wannan kuskuren fahimta ne, rashin fahimta addini ne ga wanda zai faɗi wannan. Ka ɗora waccan ƙa'ida asul amana al-asul ashiya al-ibaha. Duk wani abu da zai zo ko nan gaba ko gobe ko jibi, in dai zai zo wannan halal ne, sai dai me ya ci karo da addini, ya ci karo da Qur'ani ko abin da manzo Allah ya koyar, amma asalinsa halal ne. Sai abin da dalili na shari'a ya nuna haramcin wannan abun, to wannan abu shine zai zamto haramun. Amma in ba haka ba, duk abin da zai zo in dai ba zai shagaltar da kai gabarin addinin ka ba, to wannan ya halatta. To yana da kyau mutane a fahimci wannan, a yi gane abin da musulunci yake kira zuwa gare shi. Abu ne mai sauƙi, addini yusru, addini mai sauƙi ne duk gaba ɗayansa, babu ƙuntatawa, babu tsanani. Hatta a zakara na musulunci za ga an ce guda 33, guda 100, baya wuce 100, sai girman lada. Amma da zara an ce maka miliyoyi kaza, dubu kaza, to wannan kuma ya saɓawa, ya fita daga cikin azkar na musulunci. Domin in dai azkar ne na sunna, zikiri ne na sunna, baya wuce 100 zuwa ƙasa. Saboda me? Sauƙi na musulunci. Komai za ka ga an sauƙaƙa. Allah ya ba wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam falaloli da girma, ibadu wanda suke ɗan kaɗan amma lada ne ƙololuwa. Kamar Lailatul Qadri aka ce khairun min alfi shahri, sun fi dare dubu ko alfu shahr, aka ce watanni dubu, sun fi watanni dubu alkhairi. Rana ɗaya shekara 84 wani a rana ɗaya za ka samu wannan falalar. To shi yasa aka ba al'umma Annabi Muhammad irin waɗannan falaloli dan su kere ga sauran al'umma da suka gabace su, saboda annabin ku ya fi na kowa girma, dan haka kun fi kowa matsayi da girma a cikin al'ummatai, saboda darajar annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mutane a tsaya iyakan addini, waya kifa inda amrihi wa nahyi, zaka samu dukkan wata falala da girma. Domin akwai abubuwan da in ka kauce daga addinin, maimakon ka samu ladan sai ka ɗauki alhaki da zunubi. To a tsaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan ita ce hanya ta, aka ce manzo Allah ya faɗa, wannan shine tafarki na, wannan shine hanya ta, ku bi ta. Sannan a wata aka ce a qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Saboda haka wannan ita ce hanya ta nake kira zuwa ga Allah akan basira. Wannan shine a taƙaice. Akwai karin bayani har yanzu ba mu gama wannan ɓangare na al-ghuli wal itraba a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu takaita sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora bayani a wannan ɓangare insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu ka sa kafara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mu da muka rage da rayuwa Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa albarka a cikin ta, ka tsaftace ta, ka kare mu daga dukkan sharri, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da ake ciki na kunci da tsanani da yunwa da talauci da halin kakanikayi da dukkanin abubuwan ƙi da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka taimake mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka agaza mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.